Yau wajen shekara 10 da ta wuce akwai wata lacca da neta a garin Gwagwalada a can gaba da Abuja. Wannan laccar takenta shine illolin bokaye. Kaset ɗin ya yawo har ya fada wata ƙasaitacciyar fada a ƙasar nan. 'Yar sarki wata gimbiya ita ce ta samu kaset ɗin bidiyon, sai ta je ta saka a tsakiyar fada. Mata suka je suka kewaye, suna kallo suna ji. Ashe sarki yana can ta sama, shi ma ya kasake yana kallo yana ji. Da sarki ya ji wa'azi ya buga shi ya buga shi, sai ya gyaran murya. Yana gyaran murya sai suka sa remote, sai suka kashe. Ya ce ai ya riga ya gama ji. Ashe Allah ne ya yi nufin ya taimake shi. Ya ji ya gani, su kuma sun san duk abubuwan da na faɗa a cikin kaset ɗin, ashe kama a cikin gidansu aka yi wa'azin. Kuma abin mamaki, ko garin ban taɓa zuwa ba. Wanne tudu wanne gangare, sarkin nan ya ce bai bacci ba a wannan daren. Ya karɓi ƙasar ya ji shi ya gani tun daga farko har ƙarshe. Ƙarshe sai ce wa gimbiyar ta je ta nemo malaminta da ya bata kaset ɗin. Aka nemo malamin. Sarkin ya mishi bayani, gaskiya ya ji wani kaset kuma hankalin shi ya tashi. Domin da wanda ya kaset ɗin nan ya taɓa zuwa garin nan ko ya taɓa zuwa fadan nan, sai ce to ya je ya yi wa'azin nan ne akan garin nan, akan fadan nan, akan gidan sarautar nan. Ya ce don haka taimakon farko da yake so a yi mishi, ya za a je a gayyato mishi mutumin nan, yana so ya zauna da shi one on one, wato shi da shi. Suka zo har nan, suka zo suka gaya mini. Na ce mishi khairan, na sa musu rana muka je. Muka je muka zauna. Ya ce mun ji wa'azi malam 100% kuma mun gamsu. Kuma wallahi waɗannan abubuwan na shirka baki ɗaya da ka faɗi, ya ce akwai su a gidan nan gaba ɗaya. Ya ce kuma iyayenmu suka kawo su da kakanninsu, amma mu yanzu ku ne malamanmu, ba mu ba sauran shirka, amma imaninmu bai kai mu iya cire waɗannan abubuwan ba. Na farko, a gidan akwai wani ɗaki wanda yake ɗaki ne na aljana. Aljana kuma matar sarkin ce. Har air condition akwai, har carpet akwai, har komai akwai, amma babu ƙyauren ƙofa. Ga ƙofa an sara an yi mata ras da ado, amma babu ƙyaure, amma har air condition da fanka a ciki akwai. Sannan ga wani ɗaki wanda gawawwaki ne na 'yan adam busassu, an mai da su kansu na ƙasa, ƙafafuwansu na sama, na tsafi. Ya ce wallahi babu buƙatar wannan, mu yanzu ƙur'anin nan da kuke karanta mana shi muke so. Ya ce amma wannan irin abin ya girma a ranmu, ya ce don tashi muka yi muka gan shi. Ya ce ba za mu iya cire shi ba, gaskiya imanin mu bai kai ba. Shi yasa muka gayyato ku malam, ku ƙara mana wa'azi banda wanda muka ji a kaset, kuma ku taimake mu a daren nan a kawar da abin. Wallahi sai wajen ƙarfe 3 na dare muka gama share waɗannan najasoshin. Kuma ba abin da ya same mu. Na ce mishi shi ma zai iya cirewa, ba abin da zai same shi. Ya ce wallahi ya yarda, ma imanin shi bai kai ba. Na'am. Wannan sai daidai da abin da ya faru ga sahabi Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba. Littattafan tsafi. Na ce littattafan tsafi, Shamsul Ma'ariful Kubra littafin tsafi ne, kuma matsafa ne suke aiki da shi. Kuma waɗannan littattafan kar ka ɗauka ni ina magana ne irin maganar da kake jin malaman izala suke. Waɗannan littattafan kaf ni sai da na zauna na koyi karatunsu a Kano. Saboda haka ni ma na iya warware su. Ba wai kawai na shiga ne da ka ba, tsafi ne waɗannan wa rabbil izzati wal jalal. Suna nan kanta guda nake da su, na san kansu fes. Kuma duk littattafai ne na kafirci, kaga ire-iren su ga su nan. Ga su nan, haka za ka rinka gani. Gashi nan za ka ga irin waɗannan murabba'at. To waɗannan su ake kira talasim. Za ka ga an yi rubutu gashi nan, sai ka ga an yi wani kuri, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi akwai littafin da da zan zo da shi na, akwai inda muka fara karanta, za ku ji makarantar nan gaba ɗaya tana motsi. Duk mun iya code ɗin, duk mun iya, saboda wallahi na koyi karatun waɗannan kaf, gemu ma bai fito mini ba, da ƙuruciyata na iya su.
Duk waɗannan kafirci ne jama'a, ba addinin musulunci ba ne. In ka shiga nan cikin Zariya wurin masu littafi, sai suna kara suna cewa littafin neman tuwo. Na neman tuwo haka suke ce mishi, sa'alaran masu nan suke siyar da su. Na fata an gane. Gashi wannan kuma mamba'u usulul hikima, duk littattafan 'yan tsafi ne. Gashi nan duk mutum guda ne ya yi su, duk littattafan tsafi ne waɗannan littattafan jama'a, da littattafan da ainihin Asayidun Ra'is ya rubuta, Ibn Sina, suna nan littattafai ne na tsafi, ga sunan duk tsafe-tsafe ne ake yi. In aka yi kaza za a kashe wani, in aka yi kaza za a raba wani da mata, za a rikita wani al'amari, wani za a sa ya so wance, wani zai bar ma'aikata kaza, wance za ta yi kaza, wani zai ci zaɓe, wani za a murɗe shi, wani za a wayi gari ya yi kaza. Duka waɗannan abubuwa ne na tsafi jama'a. A zo a rubuta sunan mutum, a zo a zana, a sa kaza, a sa a takarda, yana cikin tafiya mota ta haɗari, duk waɗannan abubuwan. Sannan kuma ka sani yanzu dukkansu sun yi digitalizing waɗannan abubuwan, sun ɗauke su gaba ɗaya sun koma da su kan kwamfuta. Ina faɗin wannan ne saboda akwai wasu waɗanda gidadawa ne, sai ka je ka samu malami ne, sai a ce malami ne, amma ɗan tsubbu ne, sai ka ga laptop ce a gaban shi, ba za ka ga ƙasa ba, ba za ka ga baƙin allo ba. Ofis ne an gyara shi da air condition da komai da laptop da printer da internet. Sai ka ɗauka cewa to ai wannan ma ɗan zamani ne, addu'a yake. A'a, wallahi huwa sharrun mimma madha, ya fi sharri fiye da waɗancan da suka wuce, saboda wannan tsafi ne in the most digital form. Duk ɗaya ne, amma wannan ya fi gaggawa, kuma they are on a greater network, suna haɗe ne a duk inda suke a duniya. Tsuliyarsu tana ƙasar Masar, daga cikin gidan Abdul Fattah Tohi, wani babban matsafi ne wanda ya rasu a ƙasar Masar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, don su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar Ba abin da za ka ce wa mutane saboda an saba a taimaka, kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393. Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kaman haka, lambobi guda biyu. Akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 006686257 1. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya ba da gudunmawa, wanda bai da shi ke da niyyar bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dama nan za mu tashi. Maganarsa sai ce ai la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba fa a tambayan Allah me yasa yayi kaza ko me yasa bai kaza ba. Shi Allah ba a mashi haka. Sai dai shi Allah ya isa ya tambaye me yasa, ya ce mana me yasa muka yi ko me yasa ba bai ba. Amma shi Allah ba wanda ya isa ya tambaye shi. Kun gane? Yanzu a lokacin da Annabi Nuhu ɗansa ya halaka, Allah ya ce kar ka sake tambaya na game da wa? Game da al'amarin ɗanka. Kaga Allah ya ja mai layi. Kar yawa. Kar ya sake tambayan Allah game da al'amarin halakan ɗansa. To kaga a nan wajen yana nuna maka cewa shi Allah ba tambayan shi. Me yasa kaza? Me yasa kaza? Ba tambayan Allah. Ba za ka tambayi Allah, ayya me yasa ammin manzo Allah bai musulunta ba? Abu Dawud ba ka tambaye shi ba. Shi Allah ya san dalilin da yasa. Sai a ban masa wa lamarinsa. La yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaya Allah me yasa kai kaza. Li'anna al-af'aluhu laysa fiha naqasun, saboda duk abin da Allah ya babu naqasu a cikin sa. Ba kuskure. Allah baya kuskure. Yasa za ga masu imani idan wani abu ya same su mara kyau, kalmar da suke fara ba suka ce Allah baya kuskure. Kai dai gashi nan kana ganin ba daidai ba ne, amma shi Allah daidai ne a wajensa. Ya sani. Me yasa Allah ya bari akai kaza? Daidai ne a wajensa ya haka. In bai zama dole ka san me yasa ya bari akai haka ba. Allah ne. Saboda haka imanin yana da kyau gino akan wannan. Saboda in ba haka ba tunaninmu zai bayu zuwa ga kafircewa Allah. To da za ka ga wani abin ya faru ko sai ka lissafa dalilin me yasa ya faru. Shi Allah ya san dalili. To? Walaysa fiha khalal, a cikin al'amarin Allah babu wa ba kuskure. Babu wani tsallake, fahiya mutkana wa muhkama. Al'amarin Allah ya yi shi da kyau kuma ya hukunta shi. Wala ya tatarraqu ilaiha naqsun aw khalalun abadan. Kuskure ko na ƙasa ba yadda za ya shiga cikin al'amuran Allah. Haka da yadda kaga Allah ya bar lamari ba kuskure ba ne. Wala ya sani. Kuma yana sane. Yanzu bala'in da ya fara Neja, kuskure ne Allah ya yi? Daidai ne. Kuma yana sane.
Wa'inda suka rasa gidansu zai ba su wasu. Wa'inda suka rasa 'ya'yansu zai ba su wani. Daidai ne a wajen Allah. Ba ruwan Allah. Daidai lokacin da kai kake tunanin ka rasa wani ɗan abu na duniya ya dame ka, to ga wani na ya rasa komai. Ya rasa mata, ya rasa yaya, ya rasa gida, komai, kayansa, dukiya, daga shi sai rigan jikinsa. Shi yanzu wannan bawa ya zai yi? Na rantse da Allah, in ba da imani ba, wannan kam zai iya haukaciya ko ya kashe kanshi. Dan ka fahimci mu musulmi, wallahi Qur'ani na saita mu. Su kuma kafirai fa, ya kake ji? Wani kawai ya zo kasuwa ta da shagon shi ne kada ya ƙone, gidan shi bata ƙone, matar shi bata mutu ba, ƴaƴansa ba, shagon shi ne kadai, amma ya ce a bar shi ya kashe kanshi. Kuma ya ce "God, why?" Yana blaming Allah. In alheri ne su ce "Jesus, thank you Jesus." In shari ne su ce "God, why?" Kaga yan bala'i. Tilka idan qismatun diza. Wallahi saboda imani da sitin Qur'ani mala, abu 10 sai ya hada akan ka kai haƙuri. A cikin 10 na aka ba wa kafiri ɗaya, zai kashe kan, zai rataye kansa. A cikin 10 aka cire ɗaya aka jefa wa kafiri masifa, wallahi rataye kansa zai yi. Ku duba a Najeriya, su suka fi kashe kansu, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba? Kai za ga wani ya je rataye kansa, wanda wai bari ya kashe kanshi ya huta. Kaji ya ɗauka hutu ne. Waye mutum? Abadan ba a samun kuskure cikin al'amuran Allah, abadan. Duk abin da Allah ya akan wallahi daidai ne. Sai dai ba laifi ka tuhumle ayyukanka, ba laifi ka tuhumi imaninka, ba laifi ka, amma ba za ka tuhumi Allah ba. Duk abin da mumuni na gaske shine sadda bala'i ya fada masa, abu na farko da yake tuna shine wani zunubi Allah ya mishi wannan abu. Mumuni kenan yakan tuna cewa to laifin me yawa Allah ya gyara. Da gaske ne, mumuni kenan. Wanda ba mumuni ba shine yake tuhumar Allah. Yanzu Allah mu zaka wa haka, ga su Jacob can lafiyar su lau, mu Muhammadawa kana ka zo ka jarabce mu. Kaga wannan bai san waye Allah ba, ko bai san yadda tsarin da Ubangiji ya halicce shi akai ba. Ubangiji ne fa da ya halicce ka ya ce zan jarabce ka, ka jira. To dan ka gani zai zama abin mamaki. Shi ya faɗa ce zai jarabce ka. Wasu ali inna ma yakunu liman indahu naqasun. Ai tambayan da zaka yi, ana tambayan wanda yake da naqasu ne cikin al'amuransa. In ka yarda Allah baya da naqasu, ba za ka tambayi Allah ba. Aw khalalun fi amalihi, ko mutumin da yake da wato tsaiko a cikin aikinsa. Shi ko Allah cikin aikinsa ba tsaiko. Fallahu la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah ba a tambayan shi me yasa kai kaza. Li'anna af'alahu ala tamami wal kamal, saboda duk abin da Allah ya cika dam kuma ya kammalu, ba abin Allah ba shi. La lil mujarradi qahrihi wa rububiyyatihi, ba wai kawai ga mujarradin wato fin karfansa ba ko rububiyarsa. Ba wai dan yafi ƙarfin mu ba ne yasa ba a tambayan shi, sai dan ba wani abin da yake cikin lamarin Ubangiji na kuskure. Sai dai kawai da ba gane ba, ba gane ba. Ba wai dan ubangijin saboda yafi ƙarfin mu ba ne. Ka san akwai wanda saboda yafi ƙarfin ka ne yasa ba za ka yi cewa me yasa ba, kamar shugaban kasa. Ai ba za ka je mishi kaza a gaban shi ka ce kai kuskure ba. Ba a gaya mishi haka. Ko sarki, ranka shi daɗe, wannan abin da kai kuskure ne, ba a gaya wa sarki haka. Kaga me yasa ba a gaya mishi? Ba dan ba wai kuskure ba ne, sai dan ana tsoron abin da zai biyo ba, ya fi ƙarfin mutane. To shi Allah ba wai dan fin ƙarfin ba ne, sai dan haka lamarinsa yake, babu kuskure a ciki. Kama ya ƙuluhu man ya ƙuluhu, kama masu yadda masu cewa suke cewa huwa la yus'alu li'azamatihi azza wa jalla wa jalalihi, ba a tambayan Allah saboda girmansa da wayarsa. Lakin laysa li hadha wahdahu, wa laysa hadha wahdahu, ba wai wannan shi kadai ba ne, bal la yus'alu aidan, ba ma a tambayan shi. Li'anna a'malahu mutqana, dan aikin Allah ya kammalu kuma yayi kyau, ya kiyaye ta yadda ya kamata. Wala ya tatarraqu ilaiha naqsun, ba abin da zai sa ka ga naqasu cikin labarin abin Allah. Aw khalalun bil kulliyya, ko a samu wani tsaiko gaba ɗaya, bi khilafil makhluq, sabanin mu kuma wanda ya halicce mu da ya halitta, fa innahu yus'alu an fi'lihi, saboda dukkanin mu nan Allah zai tambaye mu ayyukan mu.
Saboda mu ayi halitta mu ne, annahu yukhdi'u wa yanqus amaluhu. Dan wannan halittan kamar mu kenan, muna yin daidai, muna kuskure. Ko wa yakunu alaihi mulahazatun, kuma a cikin abubuwan ka akwai abubuwan da za a duba. Fa huwa yus'alu li'annahu naqisun min kulli wujuhin, saboda dole a tambaye ka, saboda ko ta kowace fuska akwai naƙasa. Idan azumi ne aka ce kai, za a samu naƙasa, ko sallah ce akwai kurakurai.